أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايعك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na ranar Talata. A yau muna 15 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya zo daidai da 27 ga watan huɗu, miladiya 2021. Cikin tafsirin na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, har yanzu muna cikin Suratun Namli, a inda insha Allah ta'ala a yanzu za mu tashi kan aya ta 65. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. بل ادارك علمهم في الآخرة، بل هم في شك منها، بل هم منها عمون.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Kace wanda yake cikin sammai da kasai bai san gaibu ba illa Allah, sai Allah madaukakin sarki. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, ba su sani ba, ba sa jin yaushe ne ma za a tashe su. Bal daraka ilmuhum fil akhirah, bari dai ilimin su ya bibiyi juna har zuwa lahira, ko kuma ilimin su yana cika ya tumbatsa fil akhirah, a lahira. Bal hum fi shakkin minha, bari dai su suna cikin shakka dangane da lamarin lahira. Bal hum minha amun, bari dai su makafi ne dangane da abin da ya shafi lahira. Ubangiji Allah madaukakin sarki, bayan yayi mana bayanin dalilai da ayoyi da suke nuna cancantar Allah da bauta da kaɗaita shi da bauta, sai Allah Maɗaukakin sarki ya biyo da bayanin wani abu waɗanda waɗannan mushrikai suke rayawa, shine cewa sun san gaibu. Suna raya sanin gaibu ko ta hanyar bokanci ko ta hanyar aljanu su ba su labari. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ka gaya musu ya Rasulullah, la ya'lamu man fis samawati, wanda yake cikin sammai ko ma meye ko ma waye, la ya'lamu, bai sani ba, wal ard, wanda yake cikin kasai. Dan haka da mutane da aljanu da dabbobi ba wanda ya san al-ghaiba, gaibu, illa Allah, sai Allah. Duk wani wanda yake halitta ne a cikin sammai da kasai, ba wanda ya san hakikanin gaibu sai Allah. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, kuma ba su san yaushe za a tashe su ba, domin sun dage da yawan tambaya cewa wai yaushe ne alkiyama za ta tashi. To sai Allah madaukakin sarki ce, ka gaya musu babu wani wanda ya san gaibu. Daga cikin gaibu akwai sanin lokacin tashin alkiyama. To babu wani wanda ya san wannan gaibun, sawa'un a sama ne ko a ƙasa ne, sai Allah. Don haka ba su san ma yaushe ne za a tashe su ba. Wannan aya tana tabbatar mana da cewa akwai gaibu da ba wanda ya san shi sai Allah. Ba wani mala'ika makusanci ko wani manzo ko annabi da Allah ya aiko da ya san wannan gaibu sai Allah. Allah ne kaɗai yake banta da sanin wannan gaibu.
Duk wani wanda zai da'awar sanin wannan gaibu ba gaskiya yake faɗa ba. Daga cikin wannan gaibu akwai lokacin tashin alkiyama, kamar yadda ya inganta a cikin hadisin da Imamu Muslim ya rawaito. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibrilu ya tambaye shi mata sa'a, yaushe alkiyama za ta tashi, ko kuma akhbirni anis sa'a, da ya mun yaushe ne alkiyama za ta tsaya. Manzo Allah ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Mal mas'ulu anha, wanda ake tambaya dangane da ita alkiyama bai zama ba a'lama min as-sa'il, ya fi mai tambayar sani. Ni da kake tambaya da kai da kake tambaya ta duk sanin mu ɗaya shine ba san lokacin da za ta tashi ba. Nana Aisha Allah ya kara mata yarda, kamar yadda hadisi ya inganta cikin Bukhari da Muslim da wani ɓangare hadisin wani ɓangare ya zo a cikin Tirmidhi da Nasa'i, cewa Nana Aisha tana cewa wa man za'ama annahu ya'lamu ma fi ghadin faqad a'zama 'ala Allah al-firya. Duk wanda yi da'awar ya san abin da yake gobe, abin da za a yi gobe, abin da yake cikin gobe, to babu shakka yayi babbar ƙarya ga Allah madaukakin sarki. A wata riwaya na Aisha ta dangana wannan magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana tana cewa duk wanda ya rai cewa manzon Allah ya san abin da za a yi gobe, faqad a'azama 'ala Allah al-firya, to hakika ya faɗi babban ƙarya dangane da Allah madaukakin sarki. A wannan babi malamai suna ƙara bayani, suna faɗar cewa duk abin da ba za ka gan shi ba, ba za ka iya shaƙar shi ba, ba za ka iya taɓa shi ba, ba za ka iya ɗanɗanon shi ba, wannan abu gaibu ne, ba wata hanyar da za ka sani. Waɗannan su ne hanyoyin da ɗan adam yake samun ilimi, ko dai abin da zai gani, ko abin da za a faɗa mai ya ji da kunnen shi, ko kuma abin da zai ɗanɗana da bakin shi, ko wanda zai shaƙa, ko wanda zai taɓa. Waɗannan su ne alhawasul khams, hanyoyin da suke kai wa ɗan adam ilimi. Kana gane abu yana da ɗaci idan ka ɗanɗana, ko ka gane mai zaƙi ne idan ka sanya akan harshenka da bakinka kenan. Kana jin magana ka gane cewa akwai mutum ya yi magana ya ce kaza in ka ji da kunne. Kana iya gane akwai abu in ka gan shi da idonka cewa gashi nan ina gani, ko kuma in ka taɓa ba za gane laushi ko tauri ko makamancin wannan, ko ka tabbatar yana nan. To da abin da ba za ka bince shi da waɗannan abubuwa guda biyar ba yana shiga gaibu. Kamar abin da ya shafi aljanna gaibu ce, kamar wuta gaibu ce, kamar abubuwan da za su faru bayan mutuwa, bayan ɗan adam ya mutu, bayan binne shi cikin kabari, da abin da zai biyo baya gaibu ne, abin da yake na tashin alkiyama gaibu ne. Duk waɗannan abubuwa gaibu ne, domin ba wata hanya da ɗan adam zai san waɗannan abubuwa sai ta hanyar nassi. To waɗannan abubuwa gaibu ne. To irin waɗannan gaibu, akwai gaibun da Allah yake sanar da annabawa, sai Allah ya gaya wa annabi ko manzo gaibu. Allah ya ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Allah ne masanin abin da ke ɓoye, baya bayyana wani wannan abin da yake ɓoye illa man irtada min rasulin, sai wanda Allah ya yarda daga cikin ma'ana manzo, sai Allah ya gaya mai wani abu na gaibi. Manzo Allah ya ba mu labarin aljanna, ya ba mu labarin wuta, ya ba mu labarin lahira, ya ba mu labarin abubuwan da za su faru gabanin tashin alkiyama. Daga cikin alamun tashin alkiyama ya gaya mana da yawa, manya da ƙanana. Duk waɗannan abubuwa gaibu ne, amma Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko manzon Allah ya ba da labari. To akwai kuma gaibu da Allah yake banta da shi, ba wanda ya san shi sai Allah. Duk inda za a je a buga, annabawa ba san shi ba, mala'iku ba san wannan gaibu ba, ba wanda ya san shi sai Allah. Shine Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Allah ya ce a gurin shi mabudan gaibu suke, la ya'lamuha, ba wanda ya san waɗannan mabudai na gaibu illa huwa, sai Allah madaukakin sarki. A wani gurin Allah ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a, sanin lokacin tashin alkiyama yana wajen Allah. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham. Ubangiji ne yake saukar da ruwa lokacin da zai sauka, da amfanin da ruwan da zai yi, da adadin da zai sauka, da yaushe za a saukar da shi, duk wannan Allah ne ya sani. Sannan wa ya'lamu ma fil arham, Allah yana sanin abin da ke cikin mahaifa. Ba wanda zai gaya ma haƙiƙanin sanin abin da ke cikin mahaifa sai Allah. Ko da likita ya haska ya yi sikanin, sai dai ya gaya ma wani ɓangare dan wasu alamu da ya gani, alamu kaza sun nuna kaza, don haka wannan ɗa namiji ne a cikin wannan matar. Ya yi amfani ne da abin da ya gani na alamu da Allah ya sanya. Ko kuma ya mace ce a cikin wannan matar, Ya yi amfani da alamu, amma yana faɗa ne shi ma ba wai yana yankewa 100% ba, kuma iya nan zai tsaya. Abin zai rayu ba zai rayu ba, wannan Allah ne ya sani. Abin nan da za a haifa mai albarka ne ko marashin albarka ne, Allah ne ya sani. Wannan abin da za a haifa mai arziki ne, mara arziki ne, Allah ne ya sani. Wannan abin da za a haifa zai rayu kaza, duk abubuwan da ya shafi wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud yana faɗan cewa bayan an haɗa wa mutum, an busa wa jariri rai a cikin ciki, sai a aiko mala'ika sai rubuta abubuwa guda huɗu: bi katbi ajalihi wa rizqihi wa shaqiyyin aw sa'id. Za a rubuta ajalin shi da arzikin shi da cewa dan aljanna ne ko dan wuta da ayyukansa. Waɗannan abubuwa ba wani wanda yake gaya maka waɗannan abubuwa sai Allah. Da haka wa ya'lamu ma fil arham, sai Allah ce wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada. Wata rai ba ta san me za ta yi gobe ba, sai dai hasashe. Da ne da kai da su da kowa muna iya cewa gobe za mu yi kaza, za mu yi kaza. Wannan muna faɗa ne a tsarin mu, a tunanin mu, amma hakikanin abin da zai faru gobe Allah ne ya sani. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Ba wata rai da ta san inda za ta mutu. Wani yana rayuwa a nan, amma in mutuwar ta zo sai Allah ya kawo wani sababi, sai a yi wani guri da shi nesa, sai je ya mutu a can saboda can mutuwar take. Za a ga mutum idan lokacin mutuwarsa ya yi, a duk inda yake sai ya je inda Allah ya kaddara zai mutu, ko ya je a kafa, ko a cikin mota, ko a cikin jirgi, ko ta hanyar da yana so ko baya so, da yarda shi ko ba yarda shi, sai Allah ya kai shi wannan guri. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Ba wanda ya san inda zai mutu sai dai hasashe, ko mutum ya ce in na mutu a yi min kaza, amma hakika ne Allah ne kadai ya sani. To irin waɗannan gaibu din Allah ne kadai ya sani, ba wanda ya san su sai Allah madaukakin sarki. To a nan Allah yana da tabbatar da wannan, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Sai Allah ce wa ma yash'uruna, ba su sani ba, ayyana yub'asun, yaushe ne za a tashe su, wani lokaci ne za a tashe su. Kenan daga cikin abin da ba su sani ba akwai lokacin tashin alkiyama. Allah ya ce bal ta'tihim baghta, alkiyama za ta zo musu baghtatan. Allah ya ce dan haka ba su san lokacin da za ta zo ba. Ubangiji Allah madaukakin sarki a wurare da dama a cikin Alkur'ani ya tabbatar da cewa tashin alkiyama da lokacinta Allah ne kaɗai ya sani, sai dai alamu wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa mana na alamun tashin alkiyama. Allah ya ce bal iddaraka ilmuhum fil akhirah. Allah ya ce bari dai iddaraka ilmuhum fil akhirah, ilimin su ya bibiyi juna har zuwa lahira. Haka wasu malamai suka fassara wannan kalma iddaraka ilmuhum fil akhirah, ana nufin ilimin su haka ya bi har zuwa lahira, ba san lokacin tashin alkiyama ba. Sai dai wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, haka abin ya dinga bibiya har zuwa lahira, sai da alkiyama tashi ba wanda ya san lokacinta. Wasu suka fassara ayar da cewa bal daraka ilmuhum fil akhirah, abin da ake nufi a nan ilimin su yana cika zuwa ranar tashin alkiyama, kamar yadda Allamatu Shanqiti ya rinjayar da wannan fassara cewa mafi bayyana zance na malamai dangane da wannan aya shine ai takamala ilmuhum fil akhirah, ilimin su yana cika ranar lahira. Me ake nufi? Bu san lokacin tashin alkiyama ba, da haka suna kama kama ne, suna ta tambaya yaushe za a tashi, yaushe za ta zo, har ma kamar yadda Allah ya gaya mana za su zo su yi shakka. Amma yaushe ne ilimin yake cika su tabbatar yanzu ga alkiyamar, su santa ilimi wanda abin da suka jahilta shine ranar lahira. Idan sun ga alkiyamar za su ganta iri da ido, to a ranar ilimin su ya cika. Lallai abin da ba sani ba yau sun riga sun san shi. Allah ya ce bal hum fi shakkin minha, kai suna ma shakka akan ita alkiyamar a nan duniya, suna ma'ana shakka cewa alkiyama za ta tashi. Bal hum minha amud, kai su makafi ne ma dangane da tashin alkiyama, suna ma shakka ba za ta tashi ba. Shine abin da Allah yake faɗa, asmi bihim wa absir yawma ya'tunana, ma'ana kai mamakin jin su, kai mamakin ganin su ranar da za su zo mana. Lakin zalimuna al-yawma fi dalalin mubin. Allah ya ce azzalimai kafirai a wannan ranar suna cikin bata mabayyane. Ma'ana a nan ayar Allah yana cewa mamaki irin ranar tashin alkiyama, abin da za su gani da abin da za su je. Da suna inkarin tashin alkiyama, amma ranar tashin alkiyama za su gani, a ranar ba wanda ya kai su gani. Shine asmi bihim, ba wanda ya kai su gani, ai ma asma'ahum, ba wanda ya kai su ji.
Ba wanda yake su gani na gaskiyar da suke inkari ranar tashin alkiyama. Da haka faɗin Allah balid daraka ilmuhum bil akhirah, ma'ana ilimin su yana cika ranar lahira, ranar da za su ga alkiyama ga ta nan ƙuru da ƙuru, ba ma'ana shakka. Allah ce fakashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid. Ranar tashin alkiyama Allah ce mun yaye maka abin da yake ma shamaki. Fa basaruka al-yawma hadid, ganinka a yau yana da kaifi, dan abin da yake karyata yau gashi nan kana gani kana ji. Ranar tashi alkiyama za su gani, za su ji, za su zama suna da gani mai kaifi. Allah ce walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Da za ka gani ranar tashin alkiyama masu laifi sun sunkuyar da kansu, sun kaskanta wajen Ubangiji, suna cewa rabbana absarna wa sami'na, ya Ubangiji mun ji mun gani, farji'na na'mal saliha, Allah ka dawo da mu za mu yi aiki na ƙwarai, inna muqinun, hakika mun tabbatar da tashin alkiyama yau ba ma shakka. Dan haka a ranar za su tabbatar tashin alkiyama ya zo. To shine Allah yake faɗa a nan bal daraka ilmuhum bil akhirah, ma'ana bari dai ilimin su yana cika a lahira. Wannan tafsirin da Allamatu Shanqiti ya rinjayar na wannan aya kenan. Wasu suka ce bal daraka ilmuhum bil akhirah, ilimin su yana bin juna dangane da lahira, ma'ana abin da waɗancan suke faɗa shi waɗannan suke faɗa shi waɗancan suke faɗa, babu wani wanda yake faɗa wani abu na ilimi. Sai Allah ce bal hum fi shakkin minha, kai suna ma shakka kan alkiyama din, ba su san lokacin tashin ta ba, suna ma yin shakka. Bal hum minha amun, kai suna ma makance dangane da ita. A wannan aya za mu ga masu inkarin tashi bayan mutuwa, waɗanda Allah ya mana suna da awon ilimin gaibu, amma Allah ce ba san lokacin tashin alkiyama ba, yana cikin gaibin da Allah ya koyi, ba wani wanda ya sani. To waɗannan suna daga wani hali suke koma wani hali. Da farko ba san lokacin tashin alkiyama ba, sai su zo ma suna shakka, su ce ma ƙarya ne, ba wani tashin alkiyama. Kamar yadda za mu karanta a gaban cikin yau ake mutuwa, ba wani tashin alkiyama. Daga nan ma sai zo su inkari gaba ɗaya ma su kore. Sai kuma daga ƙarshen lamari sai su wayi gari a lahirar, sai su ga ga lahirar a gabansu. To wannan shine halin da suke zama. Hali na farko shine za su zama sun jahilci ma lahira gaba ɗaya, ba su ma santa ba. Hali na biyu sai zo suna shakka, wai ma za a yi tashin alkiyama, to yaushe za a tashi, yaya za a yi kaza. In suka ƙara gaba sai su inkari, bal hum minha amun, sai ma su makance, su ma yi inkari su ce babu ita. To in tafiya sai tafiya, ranar tashin alkiyama sai su waye gari ga su a cikin alkiyama, ga su ga alkiyama din. Don haka a ranar babu damar ƙaryatawa. Wannan shine matakan da kafirai suke zama a kai. Wannan aya da muka karanta, bal daraka ilmuhum, akwai qira'a wajen 12 kan wannan aya din. Imam al-Qurtubi ya ambace ta a cikin tafsirin shi, yawanci malaman tafsiri suna ambata, amma dai qira'o'i guda biyu su ne sanannu kuma karɓaɓɓu. Ma'ana wannan qira'ar da muka karanta, bal daraka, aiwa lamun na bal din ai mai kasara bal, sannan ayi tasdidin dal wanda alif za ta zo bayan ta, sannan alif ta hamzatul wasl ce ba za a faɗe ta ba, a ce balid daraka. Asalin kalmar tadaraka bi wazni tafa'ala, to sai aka shigar da wani harafi cikin wani aka ce balid daraka. Ko kuma qira'a ta biyu bal adraka bi sukunin lam min bal, bal adraka ilmuhum fil akhirah, ma'ana ilmun su ya riski lahira kamar yadda wasu malamai suka fassara. Waɗannan qira'o'i guda biyu su ne kira'o'i tabbatattu, sauran duka malamai na maganganu a kansu, duk da akwai wanda ma'anarsu tana da kyau kamar yadda Imam Ibn Jarir at-Tabari ya gwada, amma dai waɗannan guda biyu su ne fitattu wadda su ne za ka samu suna cikin kira'o'i guda bakwai kamar yadda malamai suka yi bayani. Sai Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan aya ya nuna mana cewa waɗannan mutane iya ilimin su gaba ɗaya na cikewa ranar tashin alkiyama. Ranar za su tabbatar cewa lallai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa na tashin alkiyama gaskiya ne, amma a nan duniya suna yin shakka, bal hum fi shakkin minha, suna yin shakka dangane da alkiyama, bal hum minha amun, suna ma ƙaryata Tashin alkiyama. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ne:
وقال الذين كفروا أئذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون؟ لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Na'am, Ubangiji Allah ce wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirta suka ce, a idza kunna turaban, yanzu idan mun kasance ƙasa, wa aba'u a idza kunna turaban, yanzu idan mun kasance ƙasa, wa aba'una, da iyayenmu, a inna la mukhrajun, yanzu mu za a fitar da mu, za a dawo da mu? Laqad wa'idna hadha, amma na alƙawarin wannan, nahnu wa aba'una min qablu, mu da iyayenmu tun gabanin ma mu zo aka yi wa iyayenmu wannan alƙawari. In hadha illa asatirul awwalin, wannan ba komai ba ne face ta tsuniyoyin mutanen farko. Ma'ana Ubangiji Allah madaukakin sarki yana faɗa mana irin abin da kafirai suke faɗa na ƙarya ta tashin alkiyama. Wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirta suka ce, wanda yake gwada kafiri ne yake ƙaryata tashin alkiyama. Duk wanda kaji ya ce ƙarya ne, babu alkiyama, in an mutu ba za a tashi ba, duk wanda ya mutu ya mutu shikenan ba tashi, to wannan babu shakka kafiri ne. Za'ama allazina kafaru an lan yub'athu, Allah ce qul bala wa rabbi latub'asunna. Nan kuma Allah ce wa qala allazina kafaru, magana ce ta kafirai. Me suke cewa? A iza kunna turaban, yanzu idan mun zama turbaya, mun rikittike. Wannan ya nuna kenan dan adam idan ya mutu, in aka binne shi a ƙasa, turbaya yake zama. Wanda ya nuna dan adam na tattakewa yake, sai dai wanda Allah ya ga dama ya kare gawarsa. Daga ciki akwai annabawa. Hadisi ya gwada cewa ƙasa ba ta cin jikin annabawa. Duk annabin da aka binne, to jikin shi yana nan yadda yake, ƙasa ba ta taɓawa. Sai dai mun san inda kabarukan annabawan suke. Wannan magana mafi inganci, babu wani annabi yau a bayan ƙasa kai tsaye da za a ce ma ga kabarin shi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai wasu kabarukan annabawa a Sham da zaka ji an ce nan kabarin annabi wane ne, nan kabarin annabi wane ne, abin da ya shafi nahiyar waɗannan ƙasashe, amma babu tabbas. Wani gurin ma alal haƙiƙa ba su ba ne, ba ma annaba ba, ta mutanen ƙwarai akwai wanda da yawa zaka ga an ce kabarin su a nan, kuma an je can ma an ce ga kabarin su. Yanzu in ka je a Masar zaka ji an ce ga inda aka binne kan Husaini. In ka je Iraki za a ce ba ga kabarin Husaini. Haka nan mutane da yawa. To irin wannan ba kowa aka san inda kabarin shi yake ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ba mu labarin Annabi Musa alaihi salam, manzo Allah yana cewa da ina gurin, walau kuntu samma, da yanzu inda nake gaya muku wannan labari a gurin nake, la araitukum qabrahu inda al-kasib al-ahmar aw kama qala alaihi salatu wassalam. Amma manzo Allah ce da na nuna muku kabarin shi, ma'ana bai nuna sahabbai ba. To da haka babu tabbaci, duk wani wanda zai ce nan kabarin annabuwa ne, nan kabarin annabuwa ne, babu tabbaci cikin wannan abin da ake faɗa. Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine tabbatacce. Dan haka yana cikin khususiyya ta annabawa, kasa ba ta cin jikinsu, yadda aka binne su haka suke. Sai kuma wasu bayan Allah na gari salihai, su ma Allah ya ga dama yana ƙyale su, ana iya samun wannan. Amma dan kasa ta cinye mutum ya mutu an binne shi ya ratattake, an zo an tona sai kasusuwa, baya nuna cewa ba mutumin kirki ba ne. Haka baya nuna ba mutumin kirki ba ne, tsari ne na Allah, haka Allah ya tsara. Da haka ƙasa tana cin jikin waliyai, tana cin jikin waɗanda ba waliyai ba. Wasu kuma idan Allah ya ga dama sai ya bar ma'ana jikin nasu, sai a zo a gani an binne mutum shekara 1000, in wani dalili ya sa aka tono sai a gan shi kamar yau aka binne shi, ga gashi da a jikin shi. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi shahada a yaƙin Uhud, bayan an binne su a inda aka binne su, wata shekara da aka yi mamakon ruwa a zamanin sahabbai, sai ruwa ya zo ya tafi da kaburukan, sai aka gaggan su. Jabir yake cewa gashi nan akwai wanda ma inda aka sare shi jinin yana ɗiga bai daina ɗiga ba. Da haka an ga wannan sai aka canza musu, aka sake tona wani guri aka binne. To Allah yana yin irin wannan in ya ga dama. Kuma ko a nan garuruwan mu, ƙasashen mu, an sha samun irin wannan.
Makabarta ta shekara 40, ta shekara 50, har gidaje ya zo gurin an tattone, sai ga kuma an tono wani a gan shi gashi nan shi kamar yadda aka sa shi. Wannan Allah yana yin wannan domin ƙasar ba ta ci sai da izinin Allah. Amma alal umum, a dunkule, duk wanda ya mutu aka binne shi, to abin da yake kasa tana cinye shi sai kasusuwa. To shine suke cewa ai iza kunna turaban, idan mun zama turbaya, wa aba'una, da ma iyayenmu, a inna la mukhrajuna, yanzu mu za a fitar da mu? Ma'ana suna ganin abin ba zai yiwu ba, suna ganin ai ikon Allah kamar ikon su ne, haka suke kallo. To san cewa wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah in yayi nufin abu da ya ce kun, abin zai kasance. Da haka cikin kankanin lokaci babu wani abin da yake gagara Allah. To sun manta da haka, sai suke cewa kai, ai ba za a take ba, laqad wu'idna hadha, an mana alƙawarin wannan, wa aba'una min qablu, da ma iyayenmu gabanin haka, ana cewa in sun tashi, in sun mutu za a tashe su. Ai in hadha illa asatirul awwalin, wannan ba komai ba ne face tatsuniyoyin mutanen farko, babu wani tashin da za a yi. Ai idza kunna turaban a inna la fi khalqin jadid. A wani wurin suka ce in mun zama turbaya za a sake damu da mu sabuwar halitta. Wa qalu a idza kunna izaman wa rufatan, suka ce in mun zama kasusuwa mun ratattake, a inna lamab'usuna khalqan jadida, za a tashe mu wata halitta sabuwa. Suna ta mamaki, suna ƙaryatawa. Yaquluna a inna lamarduduna fil hamira a idza kunna izaman nakhira, mun zama kasusuwa wanda suke ritittika, ko za a tashe mu? To wannan duk suna yi ne suna gwama halittar, suna gwama ikon su da na Allah, alhali kuma Allah ikon shi ba daidai yake dan adam ba. Kai dan adam komai naka yana da iyaka, jinka da ganinka da ƙarfinka da tafiyarka da komai naka yana da iyaka. Komai dan adam yana da limit, kwakwalwarka tana da iyaka. Akwai abin da in ya wuce ta shikenan ya wuce, ba za ta iya tunanowa ba, duk ƙarfinta, duk girmanta, duk yadda Allah ya saka ta, akwai abin da ya fi ƙarfinta. Da haka wannan abu sai dai nafsi, sai dai dalili. To duk sun manta da wannan, suka ce in haza illa asatirul awwalin, wannan ba komai ba ne face tatsuniyoyin mutanen farko. Da haka babu wani tashi da za a yi mana, tatsuniyoyin mutanen farko ne. Sun karyata da alkiyama, sun karyata da abin da manzon Allah yake faɗa. Sai Allah ya ba su amsa ya ce kul siru fil ard.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين.
Na'am, fi qul, Allah ya ce ka ce siru fil ard, ku tafi bayan ƙasa, fanzuru, ku duba, kaifa kana aqibatul mujrimin, yaya ƙarshen mujrimai masu laifi, kafirai masu ƙaryatawa ta kasance. Ba kun ƙaryata alkiyama ba, kun ce ba za ta tashi ba, kuna ganin cewa ai haka gaya wa iyayenku. To abin da yanzu nake gaya muku, kuna ƙaryatawa, ku tafi bayan ƙasa ku kalla yaya ƙarshen waɗanda suka ƙaryata manzanninsu. Manzannin sun zo musu da cewa akwai mutuwa, akwai azaba mai tsanani, akwai ma'ana tashin alkiyama, su ji tsoron Allah, sai suka ƙaryata. Ku je ku ga yaya Allah ya musu, ku tafi a bayan ƙasa ku lura da gidan Samudawa. Mun ce ana wuce gidan Samudawa, Mada'inu Salih yana nan ana bi ta gurin. Ku je inda aka halakar da Lut, mutanen Annabi Lut, afwan, mutanen Annabi Lut, qaumu Lut. Ku je ku ga gurin wajen Al-Bahrul Mayyit, inda yanzu ake cewa Al-Bahrul Mayyit, ma'ana teku matacce wanda ba wani abin da yake. Ku je ku ga gurin mana, ku je kuma wuraren da Allah ya halakar da wannan da suka karyata, ku je ku gani, ku ga yadda Allah ya halakar da su, ya gama da su, sai ku ga cewa wannan shine akibar masu karyatawa. To kuma in kuna karyata, ƙarshen akiba ku kenan. Magana an yi wa iyayenku alƙawari ba a tashe su ba, to ai lokaci ne bai yi ba. Komai Allah ya sanya mai ajali. Kamar mutuwa ce, tana da ajali. In aka haifi mutum, lokacin mutuwarsa ba zai mutu ba. Wani za a buga a raya ka gan shi yana nan, saboda mai lokacin mutuwa bai yi ba. Ya shiga hadari ya fita, ba abin da ya same shi. Wani ma ya shiga tafiyar da kowa ya mutu, shi ya kuɓuta, lokaci ne ba. To haka alkiyama tana da lokaci. Da haka duk wannan abin da kuke na karyata alkiyama, ku jira lokaci. Amma mutum ai bai isa ya karyata mutuwa ba, bai sai ce ba a mutuwa ba, dan ita wata aba ce da gashi nan ana gani. In ma'ana mutum ba a mutu a gidansu ba, an mutu a makota, an mutu a garinsu, an mutu a kaza, balantana babu wanda gidansu ba a mutu ba. Dan zaka zo ina iyaye, ina kakanni, in baba yana nan ina baban shi, in yana nan ina baban shi, kai dai ka san kowa haihuwar shi ake daga uwa da uba.
To ina iyayen? Ba sa nan, suna ina? Sun mutu. Ina wane? Ya mutu. To kaga wannan mutuwar ita ma yanki ne na tashin alkiyama. To ko tunda ko za a mutu, abu ne mai sauƙi Allah ya tayar. Kuma dangane da tada matattu da kuke faɗa, ayoyi nawa Allah ya buga muku? Allah ya faɗa mana a cikin Alkur'ani cikin abin da ke gwada yiwuwar tashin alkiyama gaskiya ne. Ku kalli yadda ƙasa take bushewa, ba komai akan ta, ta kekace, amma in Allah ya saukar da ruwa sai ga ciyawa ta fito. Kana bin guri kana wucewa, da damana ta zo sai ga gurin tafasa ta fito, ciyawa ta fito, gurin yayi lublub. Wannan ciyawa da babu ita, gurin a kekashe yake. In zafi yayi zafi, rana ta buga ma baka saka taka gurin ka wuce ba takalmi, amma da an yi ruwa sai ga tsirrai sun fito. To Allah da ya fitar da wannan tsirrai zai iya fitar da bayi. Sai kenan. Sannan mutane nawa Allah ya raya waɗanda sun mutu din Allah ya raya su? Alam tara ila allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hazar al-maut fa qala lahum Allah mutu thumma ahyahum. Allah ya ce su mutu, sannan Allah ya raya su. Nawa aka yi irin wannan? Ga mutumin da ya wuce ta alƙarya, au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha fa amatahu Allah mi'ata 'amin thumma ba'atha. Allah ya kashe shekara 100 sannan aka tashe shi. Sannan ko da mu da muka san an mutu ba a mutu ba, ba a tashi ba a dawowa, amma mutum nawa ne a kaddara ya mutu kuma ya dawo? Nawa ne an sa a likaba ne an je za a binne ya tashi? In kaina na san mutumin da sai da aka ɗauke shi aka je makabarta an ajiye, ana irin gyara kabarin nan sai aka ya motsa. Masu gudu suka gudu, masu tsayawa suka tsaya, ya tashi. Ni mutumin da bakinsa yake ban labari, ba wai wani yake gaya ba, shi yake gaya min. An kai shi bakin kabari za a binne shi, an gama wanka, an sa likkafa ne, an ɗauka an je an ajiye, za a sanya shi aga ya motsa. Duk kowa ya watsi, kaɗan suka tsaya, wani ya bashi babban riga ya sanyo aka da shi gida. Yake ban labari, lokacin da yake ban labari an yi shekara 10 da yin abu, amma shekara da ta wuce Allah ya mai cikawa. Kaga gashi idan mutum yana inkari gashi kana gani. Nawa ne za a kai mutum langa-langa asibiti, ce wannan ai ba zai rayu ba, ai wannan kaza, ai kuma sai Allah ya raya shi, kuma zai shekara da shekaru. Duk wannan alamun cewa Allah mai iko ne akan dukkan komai. Kan min sahihin mata min ghairi illatin, nawa ne mutum da yake kalau ya mutu ba illa? Wa kan min maridin asha hinan min ad-dahr, nawa ne mara lafiyar da ya rayu shekaru da yawa? To da aka ƙaryata alkiyama ba komai ba ne face kibewa ƙwaƙwalwa. Da haka mutum ya tafi a bayan ƙasa, alamomi da ayoyi suna nan da yawa da suke gwada ikon Allah, kuma Allah yana da iko akan dukkan komai. Tun da karan kanka, kalli kanka, an haife ka tun baka san komai ba, kana ciki aka haife ka, kana jariri, kana girma, kana girma, kana girma, abubuwa na canzawa. Duk waɗannan kai dai ka san ba kai kai kanka ba, Allah ne yi ka, domin ba wanda zai ce shi ya halicci kanshi. To haka kana girma har ka zo kuma ka tsufa, har ka zo ka zama abin da da kake iyawa yanzu baka iyawa, kaza da kaza da kaza. To duk wanda yana gwada maka ikon Allah madaukakin sarki. Da haka Allah ce su tafi a bayan ƙasa su kalli yadda ƙarshen mujrimai suka kasance. Wanda yake gwada mana dukkan wani ƙarshe na mai sabawa Allah, da yake dukkan wani abin da ke faruwa ga masu saba Allah aya ce gare mu, mu da muke gani, mu da muke ji, mu kalla mu kuma kiyaye, mu ji tsoron Allah, mu san cewa Allah yana da iko akan dukkan komai. Sai Allah ya ce mai wala tahzan alai.
ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Na'am, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana samun damuwa da wannan karyatawa da suke yi. Da haka idan manzo Allah ya musu wa'azi suka karyata, yana jin ba daɗi. Da haka Allah ya gaya mana cewa wannan karyatawa da suke su tafi bayan ƙasa, su kalli ƙarshen waɗanda masu karyatawa ya kasance. Sai kuma aka juyo kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wala tahzan alaihim, kada kai bakin ciki a kansu. Wala takun fi dhaiqin mimma yamkurun, kada ka zama cikin kunci dangane da abin da suke shiryawa na makirci. Wa yaquluna, suna cewa mata hadhal wa'du, yaushe wannan alƙawari zai zo, in kuntum sadiqin, idan gaskiya kuke faɗa. Ana Allah yana cewa manzo Allah la tahzan alaihim, kada ka damu, ka daina samun damuwa dan musu imani ba. Allah ya riga ya hukunta komai, ya kaddara komai.
Waɗanda Allah ya kaddara musu kafirci da bata ba za su yi imani ba. Innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Allah ya ce waɗanda kalmar kafirci ta tabbata a kansu, ko kayi wa'azin ko baka yi ba, daidai ne, ba za su yi imani ba. Da haka wala tahzan alaihim, kai dai wa'azin ka karantar, amma kada ka dinga damuwa da wannan abin da suke. Wala takun fi dhaiqin, akwai qira'a wala takun fi dhiqin, kada ka zama cikin kunci, cikin damuwa, mimma yamkurun, dangane da abin da suke shirya na makirci. Allah zai mai musu da makircin su. Mun karanta a baya yadda mutanen Annabi Salih suka yi makirci, suka shirya kashe shi, amma daga baya Allah ya rubuta abin, ya karya abin. Da haka ya Rasulullah, kada ka samu damuwa dangane da abin da suke shiryawa. Wannan lallashi ne ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan yana gwada daraja da kima da falala ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Allah yana lallashin shi kada ya samu damuwa. To haka ma mai da'awa, in kayi wa'azi, kayi kira, ka faɗakar, an zage ka, an ci mutuncinka, ka ji haushi, ka ji ba daɗi, ka yi haƙuri. Akwai ranar da kai kuma za ka rama, domin ma'ana akwai ranar da za ta zama kai ne kake cikin farin ciki, waɗanda suka ƙaryata suka bijire su kuma ba sa cikin farin ciki. To kada wannan damuwar ta hana ka yin aikin Allah, kada wannan damuwar ta hana ka yin wa'azi, kai wa'azi. Sai Allah ce wa yaquluna, suna ma cewa mata hazal wa'du, wai yaushe ne wannan alƙawarin, ita alƙiyaman nan yaushe za ta zo? Suna yin izgilanci, mata hazal wa'd, wai yaushe ne wannan alƙawarin ma zai zo? In kuntum sadiqin, in gaskiya ne cewa alƙawarin azaba zai same mu, mu muna nan muna ta jira. Suna cewa yaushe alƙiyama ko kuma yaushe azabar da kuka ce za ta same mu? Ba kun ce azaba za ta zo ba in ba mu imani ba? To mata hazal wa'd, yaushe ne za ta zo? In kuntum sadiqin, inda gaske kuke. Sai Allah ce kul asa.
قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Na'am, Allah ya ce kul, ka ce ya Rasulullah, asa an yakuna radifa lakum ba'd allazi tasta'jilun. Ya kusata an yakuna radifa lakum, ya zama yayi dab da ku, ya zama kusa da ku, ba'd allazi tasta'jilun, sashen abin da kuke yin gaggawa akai. Mana Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai suna ta yin gaggawa ba, suna cewa mata hazal wa'du in kuntum sadiqin. Sai Allah ya umarci annabi ya gaya musu wannan abin da suke nema na gaggawar saukar azaba, to ya sanar da su daga cikin ilimin gaibin da ba wanda ya san shi sai Allah. To su ya sanar da su asa an yakuna radifa lakum, ku sani ya kusa, ya kusa ta ya zama dab da ku, ai an yakuna qariban minkum, ya zama dab da ku, ba'd allazi tasta'jilun, wannan sashen abin da kuke ma'ana gaggawa, ai iqtaraba lakum, ya kusata. Ana nufin yana dab da ku wannan abin da kuke nema, da haka kada ma ku yi gaggawa, dab yake da ku. Ya quluna matahu, Allah ce qul asa an yakuna qariba, ai yana dab da ku, dan haka wani abu ne da yake ba ne yake da ku ba. Yau gashi muna karanta waɗannan ayoyi shekara 1442 da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ga masu wannan gaggawar cewa wai yaushe azabar za ta zo, tuni yanzu je sun gamu da abin da suka aikata, tuni tunda sun mutu shekara 1000 da wani abu da mutuwarsu. To haka duk wani wanda zaka je yana cewa ai ƙarya ne, ana cewa wai in muka yi kaza wai Allah zai mana kaza, ƙarya, ka rabu da shi, lokaci ne bai yi ba. In lokaci ke dab yake, dan manzo Allah ce mutuwa tana kusa da ɗayan ku fiye da yadda hancin takalmin sa yake kusa da shi. Takalmin da kake ratayawa kafarka, to mutuwa na kusa da kai fiye da wannan. Da haka wanda zai karanta alkiyama ko ya karanta ta manzanni ko ya kaza, to ya jira, ai da an mutu ne shine magana ta kare. Da zarar mutuwa ta zo, man mata faqad qamat qiyamatu, duk wanda ya mutu alkiyamarsa ta tashi, shi ne shi an gama zancen shi. To da haka abin da kuke faɗa dab yake da ku ya same ku. Sannan banda wannan ma, su da suke ta wannan lokacin da suke ta wannan da'awar, cewa yaushe ne alkiyama, yaushe ne kaza, sai gashi da manzo Allah ya ci gaba da wa'azi, yayi hijira zuwa Madina, aka fito yaƙin Badar, sai gashi duk an kashe manya-manyan masu wannan izgilin. Kun ga abin da suke faɗa ba'dul ladhi yasta'jilun, abin da suke gaggawa gashi ya zo ya same su, da an bi an kashe su tun a nan duniya.
Shi sa Allah ce yasta'jilunaka bil azab, suna cewa ka kawo azaba, suna ta gaggautawa kawo azaba. Allah ce wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, sani wutar jahannama kewaye take da kafirai, da zara an mutu shikenan magana ta kare. Sai Allah ce wa inna rabbaka, a nan Allah zai bayyana wata ni'ima da falala da musu gane ba. Wa inna rabbaka, hakika Ubangijinka ya rasulullah, lazu fadlin ala nas, ma abocin falala ne ga mutane, walakin na aksarahum la yashkurun, sai dai da yawa daga cikin mutane ba sa godiya, ba sa godewa. Anan Allah yana bayani cewa jinkirta azaban ma falala ne. Sani a jinkirta muku azaban ma falala ne daga Allah. Ya kai mai sabo mai cewa yoyaushe ne, tun yaushe ake cewa zan gamu da kaza. Ka kun sa akwai irin waɗannan, wani ya ce wai iyaye sun ce in je na gani, to yaushe ma tun yaushe na tabba abin da na gani. Akwai masu faɗan irin wannan, ce to ai me na gani, ai ba abin da na gani, da haka ni kalau nake ne kaza. To ka sani jinkirin ma falala ce daga Allah. Dan an yi ma jinkirin, wala Allah ka tuba ka koma zuwa ga Allah. Da haka wannan jinkiri da Allah yake wa masu laifi falala ce da Allah madaukakin sarki bai yi gaggauta kama su ba, dan kila su tuba su koma zuwa ga Allah. Amma walakin na aksarahum la yashkurun, da yawa ba sa godewa. Sai su ɗauka cewa ai jinkirin ba komai ba ne, kisan su ce da damar su. Sai ga mutum yana cikin saban Allah, ana tawazi ya ki dainawa, yana ta cin riba ko yana ta algusha kasuwa, zai zo ya ji wa'azi a ce haramun ne, manzon Allah ya hana, Allah ya hana, zai ji amma zai ce ya ci gaba da yi. Ya ji an zo an yi bayani an ce babu albarka a dukiyar da aka nema da haramun, ya je ci gaba da nema, yana ganin cewa kurin faɗi ne, ne ba gashi ina ta yi ba kuma dukiyar gata nan. Ko wani ma ya ce ma ba ga su nan ba, sun sace kuɗin al'umma kuma suna walwala, lafiyar su kalau, ba abin da ya same su. To mutane da yawa ba sa godiya, ba sa gane cewa jinkirin Allah ya jinkirin ne ko sa tuba. To kuma idan Allah ya sanya mutum tabewa sai ba zai gane ba, sai ya dore, sai ya rudu da wannan dadewar da ake yi. Shi yasa duk wanda za ga yana duba me yake zuwa ya dawo, ya kalli rayuwar shi, yana tsoro, to babu shakka wannan akwai alamun ma'ana rahmar Ubangiji da falalar Ubangiji a tare da shi. Shi sa in ya duba zai ce kai, ya kamata mu ji tsoron Allah, ya kamata mu daina kaza, yana kai kawo. Amma wanda zaka je yana dagawa, yana cewa a ai shi ba wani abin da zai same shi, ai shi kaza, kamar da Qarun ya ce inna ma utitu ala ilmin indi, ai ni kwarewa ta ce da iyawa ta ne. To wannan ta lalace, istijraji ne Allah ya mai, kuma alamu ne na tabewa. Kaga mutum baya tuna Allah, baya tuna azabar Allah, baya tuna mutuwa, baya tuna shiga kabari, baya jin tsoron Allah a cikin ayyukan da yake. Ya san sako ne amma yana ganin cewa ai babu wani abu, ga suwa da nan suna yi. To wannan alamar tabewa ce. Dan lokacin da Allah zai kama shi to ba zai iya kubcewa Allah madaukakin sarki ba. Da haka Allah ya ce wa inna rabbaka, haqiqa Ubangijinka ya rasulullah, la zu fadlin ala nas, ma abocin falala ne ga mutane, yana jinkirta musu, ya ma'ana ki saukar da azaba da wuri yadda suka nema, walakin da aksarahum la yashkurun, sai dai da yawan su ba sa gode wa Allah, ba sa tuba su koma zuwa ga Allah har wannan azaba ta zo ta same su. Sai Allah ce wa inna rabbaka.
وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Na'am, Allah ya ci gaba da cewa wa inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka ya rasulullah, la ya'lamu ma tukinnu suduruhum, ya san abin da zukatan suka koyi, wa ma yu'linun, da abin da suke bayyanawa, wa ma min ghaibatin fis sama'i, babu wani abin da yake koyayye a sama, wal ardi da ƙasa, illa fi kitabin mubin, face na cikin littafi mabayyani. Ma'ana Ubangiji ya ci gaba da shaidawa, yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka sani ya rasulullah, ka gaya musu wa inna rabbaka, wa haƙiƙa Ubangijinka wanda ya halicce ka ya rasulullah, la ya'lamu, yana sani. Aka kawo fi'il mudari, ma'ana dan a nuna sanin Allah ba yankewa yake yi ba. Allah yana sane, ya sani kuma yana ci gaba da sani, ko ba ran da zai kare. La ya'lamu, Ubangijinka yana sani, ma tukinnu suduruhum, abin da zukatan suka ƙunshi. Babu wani yanzu nan da yake zaune face Allah ya san menene a zuciyarsa. Wa ma yu'linun, da abin da suke bayyanawa, ma'ana abin da ka ɓoye da abin da ka bayyana daidai ne a gurin Allah.
Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi. Allah ya ce daidai ne cikin ku wanda ya koye da wanda ya bayyana, duk ɗaya ne a gurin Allah. Kai dan adam kai ne baka san abin da ke zuciya ba, amma Allah ya sani. Da haka babu wani abin da za ku koye wa Allah, babu wani abin da za ku yi da Allah bai sani ba. Allah ya san abin da ke can cikin kiraza, ma tukinnu suduruhum. Ba wanda ya ce zai gaya ma abin da ke cikin zuciyarka sai Allah. Sai dai ya hasashe, in ya ganka ka ɓata rai ka haɗe fuska ya ce alamu an taɓa ka, an ɓata maka rai. In ya kana murmushi da dariya ce alamun kaza alheri ya same ka. Wannan alamun da ke tare da kai ne suka bashi haske, amma ba lalle san hakikanin abin da ke zuciya ba. Shi yasa sai mutum ya zauna da makiyinsa shekara da shekaru bai sani ba, ko makiyin shi ne sai ya zauna da masoyin shi shekara da shekaru bai sani ba. Hakikanin abin da ke zuciya Allah ne kadai ya sani, ba wanda ya san wannan sai Allah. Inda yau likitan zuciya zai tsaga zuciyar mutum bai isa ya fitar da abin da ke cikin ta ba, ya ce ga abin da yake cikin ta, ai wannan dan adam wanda yanzu na farka zuciyar shi, a abin da ya kudirce a zuciyar shi shine ya kudirce zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, ya kudirci kaza akan wane ko akan wance ko akan dan shi ko akan, bai isa ya faɗi wannan ba. Allah ne kadai ya sani, ba wani dan adam bai isa ya san wannan. Shi yasa Allah ya ce wallahu ya'lamu ma tusirruna. Allah ya san abin da kuke sirrintawa wa ma tu'linuna, da abin da kuke bayyanawa. Allah ya ce ya'lamu kha'inatal a'yun. Allah ya san idanuwan da suke maha'inta, wa ma tukhfi sudur, da abin da ƙirji yake boyewa. Akwai lokacin da da ido akan yi alama, sai a yi alama, sai a aikata wani mummunan abu da ido. Ma'ana an wa wanda aka yi wa alamar da ido ya gane, kashe shi ko sare shi ko yi mai kaza ko gudu. To wannan idan da za a kifta Allah ya sani, ya alamu kha'inatal a'yun. Shine wata rana wani yayi laifi, aka zo da shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Laifi ne babba, har ma in ban manta ba an ba da hukunci akan shi na zubar da jinin shi. Wani ya samu wani ya samu wani ya shigo ceton wani, aka zo da shi gaban manzon Allah cewa ya nemi abuwa, ya nemi gafara. Bayan an zo an neman mai abuwa da gafara an tafi, sai manzo Allah ce sahabbai me ya ana lokacin da ya zo kashe shi? Sai ya Rasulullah, da kai mana alama da ido. Manzo Allah ce ma kana lil anbiya'i an takuna lahum kha'inatul a'yun aw kama qala alaihi salatu wasallam. Annaba ba sa yin wannan, annaba ba sa yin wannan kifce da ido din, amma sauran mutane da suke yi Allah ya sani. Da haka in ka kifta masa na can shi ya gani, wannan bai gani, wancan bai gani ba, to Allah ya alamu kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur, da abin da kira za su ke koyewa. Sai Allah ce wa ma min ghaibatin, kai babu wani amma da yake koyayye wanda yake ya boya mutane ba sa gani, fis sama'i a cikin sammai, wal ardi da ƙasa, abin da ya buya mutane ba sa gani babu shi, illa bi kitabin mubin, face yana cikin littafi mabayyani. Ma'ana Ubangiji ya rubuta shi a lauhil mahfuz, kitab a nan lauhil mahfuz. Face Allah ya rubuta wannan abu, ya san wannan abu. Da haka ilimin Allah ya kewaye da dukkan komai. Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, ya'lamu ma fi samai wal ard. Allah ya san abin da ke cikin sammai da kasai. Sai ya ce inna zalika fi kitab, wannan yana nan a rubuce. Komai Allah ya rubuta shi. Ɗaya daga cikin imani da kunan imani da kaddara kenan, kai imani komai Allah ya rubuta. Inna zalika ala Allah yasir, wannan mai sauƙi ne a gurin Allah. Da haka babu wani abin da yanzu wannan ƙasa da muke rayuwa a kanta ba wanda ya san hakikanin abin da ke batininta sai Allah. Inda masana za su zo sanya abin hange a kwakula, sai dai a hange abin da aka hanga, amma hakikanin da yake ciki Allah ne. Haka nan ruwa teku, suna cewa dabbobin da ke cikin ruwa suke rayuwa a cikin ruwa sun fi na kan tudu da girma da haɗari da komai. Mu da muke ganin wannan dabbobi da muke gani na kan tudu masu rayuwa a kan tudu, da zaki da kura da giwa da damusa da ɓauna da shanu da awaki da mutane da wannan dabbobi da muke gani da ɗan adam da suke rayuwa a bayan ƙasa, na cikin ruwa sun fi su yawa, kuma sun fi su haɗari. Masana suna faɗa cewa kana iya shiga ruwa ka ga dabbar da za ta yi awanni tana wucewa, sai ta yi awa 24 tana wucewa ba ta gama wucewa ba, dabba ɗaya ce a cikin ruwa. Sai wanda suke nutso cikin ruwa suke ganin irin waɗannan. Allah kaɗai ya sani. Ko yanzu in kana kallon irin tashoshin nan da suke nono irin waɗannan dabbobi, kai aka nono wata dabba a rayuwarka baka taɓa ganin ta ba. Za ka ga wata dabba kamar ma'ana in ka gani sai ka ɗauka bishiya ce.
Ko ina ma'ana nan rassa ne a jiki, amma Allah ya san inda ido yake, ya san inda kunne yake, ya san inda ji yake, ya san inda kuma wannan dabbar ta sa abincinta. Sai ga dabba a cikin ruwa sai ta tafiya kilomita masu yawa ta je ta yi kwai. Allah ya kimsa mata in za ta je can, kuma idan ta yi kwan, in wadda za ta ɓoye ne ta ɓoye shi, in zai ƙyanƙyashe da kansa ya ta san inda za ta kai shi ƙyanƙyasa. Tana cikin ruwan, in kwanta a waje take yi sai ta fito ta a waje ta koma. Duk wannan Allah ne ya shirye da ita, kuma Allah ya san da wannan dabba, kuma shi yake ba ta abinci. Za ga wata karama, wata babba, wata kaza, wata gasu nan kala kala. To haka dabbobin da suke bayan ƙasa su ma suke. To duk wannan Allah ya sani, inna zalika fi kitab. Allah ya riga ya rubuce, babu wani aboyayye. To da haka a nan Allah yana gayawa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta musu babu abin da za su koye wa Allah. Da haka babu wani abin da Allah bai sani ba. Suna magana azaba, suna magana kaza, lokaci ne bai bai, in lokaci za su gani. Sai Allah ya ce mai:
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين.
Bayan Allah madaukakin sarki ya yi maganar halitta da mutuwa da komawa da annabta, sai Allah ya biyo da bayanin sabobin Alkur'ani. Wannan Alkur'ani da ake karanta musu, wannan Alkur'ani da yi maganar tashi da mutuwa da yin alkiyama, suna cewa in haza illa asatirul awwalin. To su sani inna hadha alquran, hakika wannan Alqur'ani, wannan abin da ake karanta musu, yaqussu ala bani Isra'ila, yana baiwa bani Isra'ila labarin aksar allazi hum fihi yakhtalifun, abin da mafi yawanci suke saɓani akai. Wa innahu lahudan, hakika shi Alqur'ani shiriya ne, wa rahmatun, jin kai ne, lil mu'mini, daga mu'minai. Mana Allah madaukakin sarki yana gaya musu cewa wannan Alqur'ani wahayi ne daga wajen Allah, kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi gaskiya ne. Saboda me? Saboda Alqur'anin ya ƙunshi labarukan abin da ya wuce, har ma gashi yana baiwa bani Isra'il da yawa daga labarin abin da suka yi saɓani. Alqur'ani ya ƙunshi shari'o'in al'ummun da suka gabata da labarukan su. Mun karanta kissar Annabi Salih, Annabi Musa, Annabi Hud, Annabi Ibrahim, Annabi Shu'aib, Annabi Lut. Ba inda zaka samu wannan sai cikin Alqur'ani. Shi yake ba da labarin waɗannan al'ummu da suka gabata, wanda yanzu ka koma da taman bani Isra'il sai dai ka samu suna ta saɓani a kai. Ina za ka samu gaskiyar lamari? Sai ka koma Alqur'ani. In ka koma yanzu cikin Injila ko cikin Attaura ko cikin Injila da aka jujjuya ta, sai ga suna bayanin wasu annabawa sun sha giya, ko wani annabi ya yi kisan rai, ko wani wannan duk rudani ne da ƙarya an caccanza. Ina gaskiyar magana? Dawo cikin Alqur'ani. Kana son ka samu cikakken labarin Annabi Sulaiman da hakikanin abin da ya faru tsakanin shi da Bilqis wannan sarauniya, karanta Alqur'ani. Kana so ka samu bayanin Annabi Musa da Fir'auna da yadda aka fafata da meye ya faru, hakikanin abin da ya faru, karanta Alqur'ani. Kana so ka samu bayanin waɗannan mutane na Annabi Lut da gurin da suka rayu, gashi nan yanzu ka zo inda Allah ya halakar da su, amma meye bayanin abin da ya faru na gaskiya? Karanta Alqur'ani. Ka zo Mada'inu Salih, mutanen Annabi Salih, kana so ka samu hakikanin labarin me ya faru, ya akai, karanta Alqur'ani. Inna hadha alqur'ana, hakika wannan Alqur'ani, yaqussu ala bani Isra'il, yana baiwa bani Isra'il. Anan an ambaci bani Isra'il al-yahudu wan nasara saboda su ne mafi yawancin waɗanda aka saukan musu da littattafai, aka aiko annabawa da yawa a cikin su, kuma yawanci suna ta yin saɓani. To Alqur'ani shine yake ba su labari aksaran ladhi hum fihi yakhtalifun, mafi yawancin abin da suke saɓani a ciki. Sun zo sun yi saɓani kan Annabi Isa. Wasu sun ce Annabi Isa Allah ne, wasu sun ce a'a, da shi da babarsa da Allah su ukun ne Allah. Wasu sun ce Annabi Isa bawan Allah ne, ba Allah ba ne. In suka da Alqur'ani, sai ga Alqur'ani ya warware musu. Alqur'ani ya nuna ba Allah ba ne. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam. Alqur'ani ya nuna Allah ba uku ba ne. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Allah ce duk wanda ya haka ya zama kafiri. Allah ya gaya mana Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, Allah ya aiko shi da gaskiya. Karanta suratu Maryam, sai ga bayanin Annabi Isa daki daki, da yadda aka haife shi, da yadda ya yi magana yana cikin tsumman goyo, da kuma yadda Allah ya zaɓe shi ya aiko shi. Sun zo suna ma'ana saɓani dangane da kissa Annabi Suleiman, Alqur'ani ya zo ya ba da labari. Suna tattaunawa dangane da abin da ya shafi abubuwa da yawa, cewa yanzu yaya za a yi kaza, Alkur'ani duk ya zo ya ba da labari. Da haka babu abin da Alkur'ani bai ba da labari ba. Sun ce Annabi Isa an kashe shi, wasu ce ba a kashe shi ba, almajirinsa ne aka kashe, aka yi sama da shi. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. In ka karanta Alkur'ani sai ya warware maka irin wannan abin. Da haka komai dai mafi yawancin abin da suke saɓani da shi, Alkur'ani ya ba da labari. Sai Allah ce wa innahu lahudan, hakika Alkur'ani shiriya ne, wa rahmatun, rahma ne, amma ga walil mu'mini, daga mu'minai. Wanda ba mu'mini ba, in ka karanta masa Alkur'ani sai dai ya ƙara bacewa da tafewa, amma mu'mini ya karanta mai Alkur'ani zai ƙara samun imani, zai ƙara samun shiriya, zai ƙara samun kusanci ga Ubangiji. Da haka Alkur'ani shiriya ne amma ga mu'minai. Allah ya sanya Alkur'ani ya zama shiriya a gare mu. Ubangiji Allah madaukakin sarki, ka karɓi wannan abin da muke karantawa, ka ba mu lada a ciki ya Allah, ka yabe mana kurakuran mu, ka ba mu ikon gyarawa. Akwai dan uwa da muke tare da shi a nan, yana karantarwa a nan makaranta. Allah madaukakin sarki jiya yi wa mahaifinsa rasuwa. To muna fatan yan uwa za su sanya cikin addu'a, Allah ya ji kanshi, ya mai rahma, ya gafarta masa da dukkan musulmi gaba ɗaya. Shi kuma Allah ya bashi ladan haƙuri da shi da yan uwansa gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya masa rahma, ya sa ya huta. Dukkan wanda suka riga mu giran gaskiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahma. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani, ya tace mu tare da annaba da siddiqai da salihan bayi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.